Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muryar Talaka. Sunana Hafsat Isiyaku Bello daga Asira 24 TV. A cikin wannan shirin za mu rinka tattauna muhimman abubuwa waɗanda suka shafi talakawa tare da kawo muku rahotanni daga gurare daban-daban.
Muryar talakawa, muryar talakawa, muryar talakawa, shirin Asira 24 TV.
Kala biyu kuɗin maganin ta, to taya ake samu a samu?
Kala uku ne, to biyu.
Sai ran da Allah ya kawo.
Ran da Allah ya samu, idan babu maganin nan to shine take ta yanke yanke jiki ba abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, a taimaka, a taimaka, a taimaka. Mun zo domin mu taimaka musu. Jama'a, kuma ku shigo ciki, ba za mu iya ba mu. Abin ya fi ƙarfinmu, ku shigo ciki.
Maria.
Sannu. Sannu.
Shege ama muguwa, shege ama muguwa, ama muguwa, shege ama muguwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A Maria.
Jama'a, a samu yarinyar nan ko asibitin Dawanau aka kai ta za ta warke. Eh, daga malaria yunwa ta sa ciwo ya zama haka. Ya
Shegiya, shegiya, shegiya.
Kun ji? Abin da yake wannan uwar take zagi haka saboda tsabar kan ya fara tabuwa.
Ya haƙuri. Kuma in tana jin yunwa ne wai take wannan abin, sai ta fara yayyaga jiki, tana yayyankan jiki. Eh, ga zagi ta kayan jikinta. Da Allah jama'a, ko asibitin Dawanau ne a samu wanda zai ɗauki nauyinta a kai ta har yarinyar nan ta samu lafiya. Ga ita ga kuma mahaifinta.
Shegiya ama muguwa.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu baba. Sannu. Allah Ubangiji ya sa ka fara, Allah ya baka lafiya. Sannu. Hajiya, me ya samu baba ne?
Wallahi ga shi nan dai da yunwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yunwa ce ya zame masa rawan jiki a haka. Gashi nan ba ci yau ba na gobe.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kuɗin magani ma a je asibiti ya gagara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ya gagara, ba ci yau ba na gobe.
To jama'a, To jama'a, muna kallo da irin waɗannan mutanen a duniya.
Rana yake ba bacci. Saboda azaba ta yi azaba ma sai ake shi gwanda ma ya faɗa rijiya ya huta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallahi abin da yake cewa kenan, gwanda ma ya faɗa rijiya ya huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan abun yayi abun yayi abun, sai dai ya fashe da kuka.
Wayyo Allah.
Wallahi tallahi.
Wayyo.
Wallahi sai dai ya fashe da kuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi A haka.
Gashi na shekararsa 6 kenan. A haka shekara 6.
Babu wani taimako da Allah ya sa wani ya zo, ko makota ko dai masu kuɗi da suke, ba wanda Allah ya sa ya zo ya kawo taimako, ko ƴan uwansa ko naki?
Yan uwa kowa yana fama da wannan gidansa shi.
Inna lillahi To jama'a, kun ji fa yanda zumunci ya lalace a wannan lokaci.
Kowa yana fama da gida.
Al'ummar Annabi, a fito a taimakawa wannan bawan Allah da iyalansa.
Ga wannan.
Me son ya samu aljanna cikin sauƙi, ga yarinyarsu kuma da ta samu matsala. Ita ma daga malaria, ba magani ba abinci, ta samu taɓin hankali.
Ga yage-yagen kaya.
Eh, ga ta.
Na tadda.
To Hajiya, yanzu yaya kuke yi wajen abinci?
Wallahi abinci sai dai dussa awara wajen masu sai da awara haka. Muke karɓo dussa awara, ita muke samu muke soyawa, muke samu muke ɗanci. Ba cin yau ba na gobe, haka muke wuni. Shi jiya saboda yunwa da safe wannan amai ma ya dinga yi da safe. Na rantse da girman Allah amai ya dinga yi saboda ba abinci.
Wayyo Allah.
Amai da sassafe haka ya dinga yin sa wallahi.
To Allah ya taimaka mana. Allah ya kawo muku ɗauki. Allah ya kawo taimako. Ya haɗu da abubuwa.
Gashi ya haɗu da depression, ciwon ya taɓa ƙwaƙwalwa.
Inna lillahi
Don haka shine ya daɗa kashe jikin, ga yunwa ga abubuwan nan. To jama'a, a yau taimako, duk mai taro mai sisi, shi taimako baya ƙanƙanta. Wanda
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Ku kasance da Asira 24 TV don ganin wani sabon shirin a gaba.